Farkon abin da ya kamata ki tambaye kanki kafin ki gani kamar za ki ba da gudumawa cikin problem ɗin da muke samu yau, mu Hausa Fulani, yana mana wahala mu ba da gudumawa al'umma. Kamar ma ba mu gane mu su wane ne ba ne. Muna ganewa? Da kafin wannan lokacin, matan Hausa Fulani muna da kima, muna da daraja, muna da martaba, wanda har rige-rige ake yi a aure mata Bahaushiya ko Bafulatana. Saboda irin tarbiyyar ya bambanta da tarbiyyar mutane da yawa. Sai muka siyar da tarbiyyar, muka take tarbiyyar. Wannan shi yasa ba fa ƙiyayya ba ne yasa ko da yaushe idan malamai za su yi wa'azi kuna ji ana cewa Hausa Fulani, Hausa Fulani, dan an san darajar mu ne da kimar mu da martabar mu, shi yasa ake mana haka. Idan mutum an san shi da tasiri, yau ko yaro ne yana cin exams sai aka ga yana faɗuwa, hankali zai koma kan, za a fara tunanin me yasa. Kullum za a dinga ambaton wannan yaron ne. Wannan shine dalilin. Ashe ba ni kaɗai zan gyara ba, ba Malama Aisha ita kaɗai za ta gyara ba, ba 'yan agajin nan su kaɗai za su gyara ba. Ashe dukkanmu muna da hannu dumu-dumu, one way or the other, da za mu taimaki society na ya zama ingantacciya, tsayayye, kammalalliyar al'umma. Ba za ki taɓa yin wannan ba sai kin je ga haka. Wace ce mace? Wace ce mace? That is the question you're supposed to ask yourself. Idan kika tambaye kanki wace ce mace, that will enable you ki san yadda za ki tsaya wannan al'umman, ki gyara ta, ki taimaki kanki. Muna ganewa? Mace ita ce wacce tana matsayin al'umma, ita kaɗanta al'umma ce. Wasu suna fassara mace da rabin al'umma. Mace ba rabin al'umma ba ce, mace ita ce al'ummar. Mace ita ce al'umma. Na rantse muku da Allah, da mace batta da amfani, da bayan Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, da ya bar duniyan a haka. Mahimmancin ya mace da kasan da ta ɗauka a cikin al'umma, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya halicco Nana Hawwa'u. Wannan macen da muke faɗa, ita take cin kaso 4 ta dawo kan kaso 4. Ta ci kaso 4 ta dawo kaso 4. Za ku kalle ni, wani irin Hausa ne wannan, duk da bana jin Hausa ko? Tana cin kaso 4 kuma ta dawo kan kaso 4. Wannan macen ita ce take zama a matsayinta na ‘ya, ta zauna a matsayinta na ‘yar uwa. Haka ne? Ta zauna a matsayinta na mata, ta kuma zauna a matsayinta na uwa. Haka mace take. Bayan ta zauna a wannan, sai ta sake dawowa. Haka ne? A lokacin da take ‘ya, uba ne yake kula da ita ko guardian ɗinta ko? A lokacin da take ‘yar uwa, haka ne? Tana da ‘yan uwa, ƙanne da yayu. A lokacin da take mata, tana ƙarƙashin kulawar mijinta. Haka ne? A lokacin da take uwa, tana ƙarƙashin kulawar yayanta. Wannan macen ita kaɗai za ta ɗauki wannan, kuma idan ta yi aure, wannan duk position ɗin za ta ba wa al'umma. Duk position ɗin da kika gani, ita kaɗanta za ta zauna ta ba wa al'umma, ta ba su a matsayinta na ‘ya, ta ba su a matsayinta na ‘yar uwar al'umma, ta ba su a matsayinta na mata al'umma, ta kuma ba su a matsayinta na uwa al'umma. Ita kaɗai a bata ta bayar. Idan ba a bata yadda ya dace ba, me za ta bayar? Akwai abin da za ta bayar? In ba a ɗauka an bata ba, me za ta bayar? Saboda haka ki sani cewa aikin dumu-dumu ne, dole mu natsu mu bata ta bamu. Mun gane wannan? Wannan shine macen nan ita ta tsaya a matsayinta na al'umma, don ita ake aura, a yi mu'amala da ita, ta ɗauki ciki, ta aihu, ta shayar, ta yi tarbiyya. Haka ne? Wannan mace sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta, ya keɓanta ta da wasu irin abubuwa wanda ya keɓanta da ita ne wannan macen ita ɗaya. Duk duniya kun taɓa ganin ɗa namiji mai shayar da nono? Kun taɓa gani? Duk barazanar ɗa namiji da kafafansa na in ya isa ya shayar da nono. Eh, mu tambayi su Malam Ismail mana, in sun isa sun bismillah su yi kafafa shayar da nono. Ashe muna da amfani a society. Idan an kira mu sai a riƙa faɗa wa mata mahimmancin nono tun kafin su faɗa, sai halitta doktan doktoci sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Haka ne? That is one. Two, ya fito ya yi ciki, ya ɗauki ɗa wata 9 a cikinsa in ya isa. Haka za mu yi mu faɗi mu tashi zo. Ashe ko wannan Allah bai mana gata ba? Haka ne?
Mu tashi bayan nan, mu ne 'yan gata a ibada, because I call it 'yan gata. Haka kawai ana ibada 24/7, suna ibada, ke kuma haila sai ya zo miki. Haka ne? Sai haila ya zo miki, ki relax, ki huta abinki, ci gaba da kwalliya, ki lallanki, ki bafe, ki huta. Gata ne daga Allah. Ko ba ka ba ne? Su yi in sun isa. Haka ne? Ana nan ki haihu. Haka ne? A ciyar da ke nama, a ciyar da ke waye, ki sake hutawa saboda ana son wannan jinin ya wuce tukunna, ba za ki ibada ba. Aka sake baki gata idan jinin ya zama jinin ciwo kuma, in jinin ya zama ciwo kuma sai a ce kuma ki ibada da shi, ai ki je makanki da shi, ki dawafin ki da shi, ki waye waye. Haka ne? Wannan ita ce mace. Wannan mace da ake magana ita ce wacce ayan Qur'ani ya ce a samu nutsuwa da ita. Litaskunu ilaiha. Haka ne? Wannan ita ce mace, ita ake samun nutsuwa da ita. Na rantse da Allah, duk sarkin da yake Najeriya, yake Afirka, yake duniya, idan bai samu nutsuwa da matarsa ba, ƙarya yake, ba zai sarautar lafiya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk yanda kake da kasuwanci, duk kuɗinka, idan ba ka da mace ba ka da nutsuwa. Problem ɗin shine wace irin mace ake samun nutsuwa da ita a al'umma? Ask yourself, let me ask myself. Have you ever asked yourself, ki taɓa zama kin tambaya, kin duba irin baiwa da kima da daraja da Allah ya miki? To ba za ki gane wannan ba tukunna sai kin sake yo gaba, sai ki ce me wannan ni'imar da Allah ya miki, ba za ki gane ba sai kin bambanta lokacin jahiliya kuma da lokacin da musulunci ya zo ya tabbatar miki da duk wannan quality, the priority, the standing as a woman. Duk wannan abu ba za ki taɓa ganewa ba sai an zo wannan fannin. Mata a lokacin jahiliya ba koman komai ba ne. Mata a lokacin jahiliya zuwa ake in an haifa yarinya, ku duba ku gani, jahilci hauka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a jahilin mayyit walau kana hayyun, jahili matacce ne ko da yana raye. Banda jahilci, za ka yi mu'amala da mace a aihu ta haifa mace kamanta, kuma ka ɗauke ta ka je ka binne ta, ka kashe ta. Banda jahili waye zai wannan? Wannan sai macen ba a ɗauke ta da komai da mutum da mai da ita komai ba. Wannan sai mace ba za a aure ta, musulunci ya baki dama za a aure ki, zaɓa mijin da kike so. Musulunci ya ce tazawwajul wududan waluda ko wadudal wuluda, ku aure mata wayanda suka iya soyayya, masu haihuwa, wayanda ashe mace ce take displaying soyayya don ka samu nutsuwa, ka samu nutsuwa ya zama ƙauna. Haka ne? Now wannan macen da ake magana a lokacin jahiliya, idan tana hailan nan da aka faɗa aka ce ibada da ya zama mana gata, musulunci ta mai da mu gata a wannan, a lokacin jahiliya jeji ake kai ki, a fitar da ke a kai ki jeji. Jejin nan wani lokacin za ki kama hanya ki je wataƙila inda ba za ki samu abin da za ki ci ba ma. Wani lokacin a fitar da ke an mai da ke ne kasan dabba. Idan kika yi laifi haka za a fito da ke rana tsirara, a aske gashin gira, aske kanki, a ɗaga idon ki sama kina kallon rana. Lokacin jahiliya idan mace ta kai budurwa kamar yake a baki time ki ga namijin da kike so ki aura, a lokacin jahiliya sai a yi ganga a ce akwai wata budurwa a can gidan, maza a ta zuwa ana ta zina da ke, a ta zuwa ana ta zina da ke, a ta zuwa ana ta zina da ke. Sai lokacin da kika yi ciki sai a tsayar, sai kin aihu sai a nemo wanda suka san irin a'a kamar suka san paternity za mu ce ko wanda suka san asalin haihuwa. Lokacin a babu wannan DNA and what have you, sai a ɗauka ko sai a kira a ce yaron wani. Haka zaki tafi a wulaƙance, ba sadaki, ba wani gata, ba wani komai. Waye zai baki gado? Sai dai a gaje ki. Yanzu har kina zuwa malamai suna nan, alƙalai suna nan, ki je ki kai kotu. Alhamdulillah ala ni'matul islam, wallahi alhamdulillah ala ni'matul islam. Musulunci ya mana riga, ya mana komai. Muna gane wannan? In between kika zo kika samu wannan a lokacin ke ce fa idan aka haifa mace yanzu tana naƙuda ce Allahu akbar, Allah ya sauke ta lafiya. Malama Aisha, kin ji bushira ta haifi mace, haba yaushe ana muna ke a lokacin jahiliya kin isa wannan har ki banga ki fito masallaci ki zo ki taro a nan, har a tura ki makaranta ki je kina zubar da mutunci ki da kimar ki. Allah yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhallat wajhuhum muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun.
Muna ana zaune haka, kin ga an yi haihuwa, a cewa miji a'a an yi haihuwa kaza kaza. Lokacin da aka ce an yi haihuwa, abin da kawai suke shine sai ki ja ce me aka haifa, mace, sai ya turnuƙe fuska, ya ji baƙin ciki, ya ji shi wannan kai akwai matsala kawai. Ya yi ta rayawa, ya ƙaurace wa mutane, tsabaragen baƙin ciki, ya yi baƙin ciki, ba za ma iya zama cikin mutane ba. Yana rayawa a zuciyarsa, wannan yadda aka haifa in kashe ta ne ko in ci gaba da wulaƙanta ta yadda aka saba. Wannan makoma ta yi muni ko ba ta yi muni ba? Ta yi muni.